أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa, kamar yadda muka yi muku alkawarin gudanar da muhadara domin raddi ga Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara a wannan lokaci, to sai dai an samu akasi, mun ce za a fara ƙarfe 4:30. To amma sakamakon ruwan sama da ake a halin yanzu haka a nan Kano, yanzu haka muna ruwa ne, ana mana ruwa ne, duk da yake ya ɗan lafa kaɗan. To wannan ta sa karatun bai faru da wuri ba, gashi har 5 ta wuce. Za mu yi haƙuri da abin da ya samu. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Kamar yadda muka faɗa, unwani na wannan muhadara shine wato sukar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili ne ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wasallam. Yan uwa musulmi, bai ɓoyi a gare ku ba abin da ya faru shekaran jiya, magana ce da ta yaɗu ana ta yawo da ita. Abin da mujrimi Abdul Jabbar ya yi na izgili ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana mai taya maƙiyan Allah kafiran Faransa, yana mai ba su gudunmawa cikin sukar da suka yi wa manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Su sun yi zane a aikace, shi kuma ya tabbatar da abin da suka zana a ilmance. To amma su sigar da suka yi amfani da ita siga ce sariha, irin sigar da kafirai suke bi. Shi kuma sigar da ya yi amfani da ita siga ce wacce take khafiya, irin sigar da munafukai suke amfani da ita wajen sukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka Abdul Jabbar ya soki manzon Allah, ya soki Sayyidina Abubakar, Umar, ya soki Sauda matar manzon Allah, sannan ya soki littafin sunna, littafin Sahih Bukhari, balma ya soki dukkan malaman addini wanda suka gabace shi, musamman a immatul hadith, domin gaba ɗaya maganganunsa suna komawa ne ga abin da muka ambata. Abin da yake ƙara fito da abin da na faɗa a fili shi ne, Abdul Jabbar ya yi magana akan cewa wancan katun da aka yi wai a Sahihul Bukhari aka kawo, sai kawo wannan hadisi da za mu yi magana a kansa a yanzu. Saboda shi a aƙidarsa akwai wasu abubuwa da hankalinsa idan bai ɗauka ba, shi kenan kawai wannan abu bai inganta ba. Wannan shine aikinsa. To matsalar Abdul Jabbar inda ta tsaya iya in hankalinsa bai ɗauki abu ba ya ƙaryata kaɗai, ya ce bai yarda da wannan ba, ya saɓawa hankali, to abin nasa da sauƙi. To matsalar tasa shine sai ya kawo mummunar ma'ana da dattacciyar zuciyarsa da take da cike da dauɗa, zuciyarsa mai datti, zuciyarsa mai dauɗa da tunaninsa gurgu, sai ya yi amfani da su wajen ƙirƙiro wata mummunar ma'ana wajen ɓatawa manzon Allah su. Kun ji dai abin da ya faru kam game da hadithin baiwa wacce ta zo ta ce ina da wata buƙata a wajen ka ya ma'aikin Allah, cewa manzon Allah ya tashi ya zauna da ita ya biya mata bukatarta. Sai wancan mujrimin mutum ya zo yana cewa wai abin da ake nufi manzon Allah ya yi zina da ita. Kaga wannan kafirci ne a fili, wanda ya furta wannan ya yarda. Kalma ce wacce take ba'ida, ma'anoni ne biyu za su iya shiga. Zai iya ɗaukar ma'anar wato ana nufin ya biya mata buƙatun duniya, wanda kalmar alhaja, qada'ul haja, in aka saki lafazin yana komawa ne ga ma'anar biyan buƙatun duniya. Ba a masa tawili zuwa ga wani abin sai da dalili ingantacce. To wannan bawan Allah saboda mugun nufi sai ya tafi nemo ma'ana mai nisa wacce ƙwaƙwalwar masu hankali da siyaƙin zancen da kuma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwaƙwalwar mutane ba za ta ba su waccan mummunar ma'anar mai nisa ba. Ma'anar ta kusa-kusa ƙwaƙwalwar mutane za ta ba su. Shine ta zo da wani buƙata ko wata tambaya, annabi ya biya mata wannan buƙata, ko wani roƙo, annabi ya biya mata wannan buƙata. To amma shi bai ga haka ba. Kawai sai ƙwaƙwalwarsa, daƙiƙiyar ƙwaƙwalwarsa ta tafi kan cewa abin da ake nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zina da ita. Sai ya hukunta hakan da sunan suka wai ga annabi, wai Anas ne yayi. To irin waɗannan abubuwa mu abin da muke faɗi, Kwakwalwar Abdul Jabbar ce bata kai ya gane meye ilimi ba, shi yasa baya ganewa. Misalin da za mu bashi a nan shine, na yi imani lokacin yana ƙarami kafin ya zama babban mutum, ya san da ya fara gane alaƙa tsakanin namiji da mace shine saduwa. Abdul Jabbar kwakwalwarsa bata taɓa labarta masa cewa mahaifinsa yana saduwa da mahaifiyarsa ba. Ko da zuciyarsa ta kawo masa haka, kwakwalwarsa za ta bashi ba zai yiwu ba. In wasu ne can za su yi, amma iyayensa, kwakwalwarsa ba za ta taɓa kawo masa cewa mahaifinsa yana saduwa da mahaifiyarsa ba. Saboda lokacin yana yaro, a haukan yarinta, gani yake yin wannan abin iskanci ne, kuma ba zai yi babansa ya iskanci da mahaifiyarsa ba. To ana nan ana nan hankalinsa yana nuna, sai ya gano ashe ba ma wani ba, shi kansa an haife shi ne ta hanyar babansa ya kwanta da mahaifiyarsa, sun yi jima'i sannan suka haife shi. To kaga bayan ya girma zai gano wannan. To a nan wannan sako ne nake bashi, hankali ya isa ya hukunci ga wanda yake hukuntar da hankalin kansa. Sai mu ce ma to kamar yadda wancan abu kana yaro kake zaton iskanci ne, ba za ka yadda a ce iyayenka suna yi ba. Amma bayan ka girma kai aure ka gane ashe kai ma babanka ta wannan hanyar auren ya sadu da mahaifiyarka suka haife ka. Kaga daga nan ka gane ashe ba iskanci ba ne. To da wannan muke nuna maka ya kai Abdul Jabbar, duk abin da kwakwalwarka karama take nuna ma ba daidai ba ne ba, abin da muke gaya ma shine kwakwalwarka bata nuna ba, iliminka bai kai ba, ka durfafi neman ilimi a hannun malamai. Yau da gobe tunaninka yana nuna, duk da yake magana ta zahiri mai maganganu irin naka ma ba shi da lafiya. Ka nemi magani, bayan ka warke kwakwalwarka ta yi fresh, ka dawo normal irin na masu hankali, to lokacin za a gane da hauka kake ba hankali kake ba. Duk irin waɗannan hukunce-hukuncen da kake yi za ka gane ba hankali ba ne ba, rashin hankali. Domin hankali akwai matakinsa na farawa, akwai matakinsa na tsaka-tsakiya, akwai matakinsa na nuna. Haka akwai yanayi na hauka da ka iya bujurowa ƙwaƙwalwa, to daga baya kuma tana iya samun lafiya. Sannan mutane sun bambanta a darajoji na hankulansu, wani ya ɗara wani a hankali. To kaga kenan a matsayinka na mutum ɗaya ka hukuntar da hankalinka akan abin da miliyoyin mutane wanda a cikinsu akwai malamai da imamai a ɓangarori daban-daban suka sallama, kai kuma ka zo ce ba haka ba ne ba, saboda ka fi kowa hankali. To daga nan kai ka san kana da taɓin ƙwaƙwalwa. Abinda muke baka shawara, ka nemi malami magani, kuma karatu a daina shiga ana yi da ka, a yi a hannun malamai. Wannan ne kaɗai zai ba wa mutum ilimi, magana ta gaskiya. To saboda haka za mu shiga cikin tattaunawa kai muhadara sulbul mawdu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kawo maganar cewa wancan katun da aka yi wai a cikin Sahih Bukhari aka yi, sai ya kawo hadisi mai lamba ta 1406, a lamba hadisi mai lamba ta 146. Ya ce a hadisin zan karanto shi kamar haka da lafazinsa daga cikin Sahih Bukhari. قال حدثنا قال أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري حدثنا يحيى بن بكير، شين يحيى ابن عبد الله ابن بكير ما إمام البخاري سنة. قال حدثني عقيل، شين عقيل ابن خالد ابن عقيل الأيلي، عن ابن شهاب دقى محمد ابن مسلم بن شهاب الزهري، عن عروة شين عروة بن الزبير، عن عائشة دقى نانا عائشة تتي أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يخرجن بالليل، matan manzan Allah sukan fita da daddare, idza tabarrazna ila almanasi', yayin da suka fita biyan bukatunsu zuwa ga wato almanasi', guri ne wanda suke zuwa su biya buƙata. Ya fassara da cewa huwa sa'idun afyah, guri ne mai yalwa, ka gani nan suke zuwa su biya buƙata. Kamar yadda za mu ji cewa ba sa iya fita da rana sai da daddare, ka gani, saboda yanayin kar mutane su gansu, sai da daddare suke satar jiki, mace ta biya buƙatar ta ta dawo gida. Wa kana Umar radiyallahu anhu yaqulu, Sayyidina Umar ya kasance yana faɗi lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah, yana cewa da annabi uhjub nisa'ak, ka katange matanka, ka hana matanka fitowa. Falam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'al, annabi bai aikata shawarar Sayyidina Umar ba. Fa kharajat Saudatu, sai Saudatu ta fito, bintu Zam'a, yar gidan Zam'a, zaujun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lailatan min al-layali asha'an, ta fito a wani dare da isha'i. Wa kanat imra'atan tawilatan, ta kasance mace ce doguwa. Mutum kuma dogo galibi shakalin jikinsa zai sa a gane shi, tunda dogaye ba su suka fi yawa a cikin mutane ba, ana ganin ta za a iya gane mata.
Duk da duhu duhu amma ya gane ta. Fanadaha Umar, sai Umar ya kira ta ya ce ala qad arafnak, mun gane ki ya Sauda, ke ce Sauda. Yayi wannan ba dan ya tozarta ta ba, a'a, hirsan ala an yanzila alhijabu, yana mai kwaɗayin Allah ya wato hijabi ya sauka, shine an yanzila alhijabu, wahayi hijabi ayar, ko kuma an yunzala alhijabu ya zama al-mabni lil majhul, wato wahayi ya sauka yana mai bayanin hukuncin hana mata fitowa daga gida. Fa anzalallahu ayatal hijab, sai Allah ya saukar da ayar da take umarni da mai hana mata fitowa daga gida. Wannan shine hakikanin ma'anar wannan hadisi. To shi wannan bawan Allah a iya tunaninsa wannan hadisi ya ci karo da ɗaya ruwayar da ta zo daga Anas ibn Malik cewa man ayar hijabi ta sauka manzon Allah yana ɗakin na Zainab bintu Jahashin radiyallahu anha. To abin da ya jahilta shine akwai hijabul buyut, akwai kuma hijabul burus. Shi kansa hijabul burus din akwai hali da fitowar mace daga gida haka barkatai, da kuma hana mace ta yi tabarruji, ta yi wacce shiga wacce ta saba wa shari'a. Kaga umarni da sanya hijabi da su niqabi da sauransu. To bai tantance tsakanin wannan ba, shi sa kwakwalwarsa ta ci karo. Waccan ayar fa tana magana ne akan hijab na abin nan na buyut, ma'ana kada shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an hana haramcin shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda sai na Umar ya ce ya Rasulullahi kana yadkhulu alayka albarru wal fajir, mutum na kirki da wanda ma ba a san na kirki ba ne, wala Allah fajiri ne, suna shiga gidanka. Yace da ka ba su umarni a hana shiga cikin gidanka ya Rasulullah. Kaga daga nan Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi ila akhir al-aya. Kaga wannan hijabul buyut kenan. Amma wannan tana magana ne akan hijabul burus. Ka gani babu wani cin karo tsakanin ruwayoyi, sai dai wanda kwakwalwarsa take karama shine kwakwalansa suka ci karo. To saboda haka abin da za mu ce a nan shine wannan hadisi za mu ga cewa a imma sun yi maganganu akan ma'anarsa. Na ɗaya dai malaman hadisi ne jahabira, masu tsoron Allah, masu adalci, masu kaifin hankali, waɗanda a imma al'umma suka haɗu akan cewa salihai ne kuma imamai ne. To amma ga baki ɗayansu ba wanda ya fassara cewa hakan suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan bawan Allah a Abdul Jabbar shi ne ya yi wannan fassara. In ban da shi babu wanda ya yi wannan fassara. To saboda haka yanzu mu duba daga shi sai ‘yan uwansa ‘yan Shi'a, kamar yadda za mu ji insha Allahu ta'ala. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani Allah ya masa rahama a wajen sharhin wannan hadisi a cikin juz'i na 1 shafi na 249 a Fathul Bari yake cewa qauluhu, cewarsa uhjub, uhjub, ma'anar uhjub a nan ai imna'hunna min al-khuruj min buyutihinna, ka hana su fitowa daga gida. Kaga wannan ayatul burus ce, ba wai ayatul buyut bace ba. Kaga ayoyin daban-daban kuma kowace ana ce mata ayatul hijab. To amma shi saboda bai sani ba kuma bai san bai sani ba, sai yake cewa wai ai sun ci karo da juna. Dan haka hanin guda biyu ne, hana a shiga gidan Annabi da kuma hana aya da ta sauka ta hana matan Annabi fitowa barkatai. Dukansu kuma ana ce musu ayatul hijab, ba wani cin karo a tsakaninsu ya Abdul Jabbar. To saboda haka ya ce ka hana su fitowa daga gida, shine ma'anar uhjub. Ka gani? Bi dalili anna Umar ba'da nuzuli ayatul hijab qala li Sauda ma qala. Dalilin da yake tabbatar da haka bayan saukar ayar hijabi ne, ma'ana hijabul buyut kenan. Sayyidina Umar ya ga wannan Sauda wannan magana, kama sai a ci qariban. Ibn Hajar ya ce kamar ne zai zo nan gaba. Wa yahtamilu an yakuna arada allal am ana aw la lal amra bisatri wujuhihinna. Ka gani tayu yana nufin wato abin da yake nufi shine umarni da ka umarce su su sanya niqabi. Falamma waqa al-amru bi wafqi ma arada ahabba aidan an yahjuba ashkhasahunna mubalaghatan fi tasatturi falam yujab li ajali darura. Yace wa hadha azharu al-ihtimalain. Ka gani wala alla sai na Umar yana nufin abin da yake nufi ya hana su fitowa fuskar su ba niqabi, su riƙa sa nijabi. Yace wannan shine ma abin da yake yafi ainihin bayyana a cikin ihtimalin guda biyu. A sai ke cewa wa qad kana Umar ba'du ya'uddu nuzula ayatil hijabi min muwafaqatin. Ka gani ya ce Umar ya kasance yana lissafa saukar ayar hijab a cikin min muwafaqatihi.
Abubuwan da Allah ya goyi bayansa, kama sai a tifi tafsir suratul Ahzab, kamar yadda zai zo a tafsirin suratul Ahzab. Yace wa ala hadha faqad kana lahunna fi tasattur inda qada'il hajati halatun. Ka gani kenan game da suturtuwarsu, wato fakuwarsu yayin biyan buƙata, suna da halaye. Awwaluha, hali na farko shine me? Wato bizulma, li'annahunna kunna yakhrujna bil-layli duna an-nahari, wato sukan fita da daddare, sukan buya cikin duhu, domin sukan fita ne da daddare ba da rana ba. Ka gani me yake tabbatar da haka? Yace kama qalat Aisha fi hadha al-hadith, kamar yadda Nana Aisha ta bayyana akan wannan hadisi, tace kunna yakhrujna bil layli, sun kasance suna fita da daddare. Wa sayati fi hadisi Aisha fi qissatil ifki, ka gani zai zo a hadisin Nana Aisha a hadisin kazafi da aka yi wa Nana Aisha, tace me? Fa kharajat ma'i Ummu Mistah qibal al manasi' wa huwa mutabarrazuna, ka gani, wa kunna la nakhruju illa laylan ila, kaga magana da take faɗi kenan, illa laylan ila laylin. Tace sai muka fita da ni da Ummu Mistah, ita ce babar Mistah ibn Athatha, wanda suka fita tare suka tafi almanasi, suka nufaci gurin wanda a hanya ɗin nan ne har ta tuntube, take cewa take neman ta la'anci ɗanta, tace mai ɗanki wanda take faɗin yana cikin wanda suke lalata abin da aka jingina miki. To wannan gurin da ta faɗa, tace mun fita mu tafi can, guri ne da mata ba sa fita sai da daddare. Tace ba ma fita sai daga dare zuwa dare. Wato mace koda za ta biya buƙata takan yi haƙuri galiban sai da daddare, saboda gudun kada maza su ganta. To ka gani, to kaga wannan ya tabbatar da cewa wani abu ne da yake faruwa da daddare. Shi kuma sai na Umar hakan baya masa daɗi. Shi yasa duk da ta fito da daddaren sai na Umar ya ce mun gane ki, ma'ana in dan kar a gane ke ce to mun gane ki, ki koma. Ma'ana yana so a yi amfani da wannan damar ya zaburar wajen a yi a hana matan manzon Allah fitowa a wannan yanayi, saboda yana gudun kar wani sharri ya same su ko wani mugu ya musu kwantan bauna daga cikin munafikan Madina da abubuwa makamanta wannan. Almuhim, har zuwa ƙarshen magana a wacce Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yayi a cikin ainihin wato Fathul Bari. To saboda haka kaga a cikin wannan hadisi kwata-kwata Ibn Hajar bai ce an ci mutuncin Annabi ko an aibanta shi ba. Za mu ji suwaye suka faɗi haka, za mu ji suwane ne, za mu dira kansu insha Allah ta'ala. Baya ga haka, daga cikin malaman da suka yi magana akan wannan hadisin akwai Allama Al-Qadi Iyad Al-Yahsubi. Al-Qadi Iyad alaihi rahmatullah, wanda shekara ta 544. Kuna karanta littafin Ashifa, kuna kuzuzuta littafin Ashifa. Wannan malamin ba na ji ko da yake mutumin ya faɗa shi'a, in ma ya aibanta Alqadi Iyad ba abun mamaki ba ne. Ba wani mutum da a'imma na Ahlus sunna suke yabo face in ya faɗa abin da ya saba son zuciyarsa sai ya aibata shi. To Alqadi Iyad ba na ji yana cikin waɗanda suke jingina kansu da ɗariƙar Qadiriyya suke suka, ba na ji yana ciki. To ga abin da Alqadi Iyad alaihi rahmatullah ya faɗa a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lam, ka gani, bi fawaid Muslim, wanda na wancan Allamatul Qurtubi, ba Qurtubi mai tafsiri ba, yana da littafi wato Al-Mu'lam bi fawaid Sahih Muslim. Duk da ana cewa Al-Mu'lim amma kuskure ne, sahihin dabtu shine a ce Al-Mu'lam, Al-Mu'lam ba a ce Al-Mu'lim ba, wannan shine rajihan magana. To bai kammala ba, sai Alqadi Iyad ya zo ya kammala wannan littafi. A wannan takmili na Alqadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lam nasa a juz'i na 7 shafi na 57, sai Alqadi Iyad yake cewa qawluhu wa dhakara Muslimun ahadith hijabi azwajin nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa dhakara khuruj Sauda wa qissata Umar wa qawluhu laha wa fi riwayati Hisham an abihi annahu ba'da al-hijabi wa qawl an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qad udhina lakum an takhrujna li hajatikunna. Almuhim ya kawo ainihin wato ko hanyoyin hadisin. Ƙarshe sai Alqadi Iyad bayan ya koro hanyoyin wannan hadisi sai ke cewa wa fihi, a cikin wannan hadisin akwai tambihun, akwai faɗakarwa. Wa fihi tanbihu ahli al-fadl ghayrahum ala ma yukrahu minhum. Wannan kenan. A cikin wannan hadisi akwai faɗakar da masu falala, wanda bai kai su falala ba ya faɗakar da su akan wani abu da ake ji musu, ake kyamata a gare su. Wani abu wanda ake kyamata ya faru daga gare su ko ya same su, to ya halatta wanda bai kai su falala ba, bai kai su rajaha ta akali ba, ya halatta ya ba su shawara. Wannan hadisin dalili ne akan haka. Sai ya ce dalilin da yake shine ce bi qauli Umar, Saboda abin da Umar ya faɗa, ya ce qad arafnaki, ya ce wa fihi fadl Umar, a cikinsa akwai falalar Sayyidina Umar, wa sihhatu nazarihi, akwai kuma yana nuna ma ingancin nazarin Sayyidina Umar, wa sawabu ra'ayihi, da lafiyar wato daidaituwar ra'ayinsa sa, hatta wafaqa al-wahya wa shar'a, har gashi ma ya faɗa abu wanda ya goyi bayan wahayi da shari'a, aya ta sauka fi umurin kathira, a cikin abubuwa da yawa. Yace min al-hijabu, daga ciki akwai saukar da ayar hijabi, wa ghairihi, da wani, mimma sayati dhikruhu fi fadl Umar, daga abin da ambatansa zai zo a cikin falalar Sayyidina Umar. Wa fihi ardul wazir was sahibi ra'aya ala wato a ciki akwai halaccin waziri ko aboki ya ba da shawara alal amiri, ga wanda yake shugaba ne, min qibali nafsihi, daga kansa, lima yarahu min as-salahi, saboda ga wani amfani da ya gani daga garas. Ka gani, almuhim wannan kwata-kwata babu wani nau'i na izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi din wanda zuciyarsa take da dauda shine yake ganin izgili ne, kuma ya faɗi lafazan da ya ga dama game da manzon Allah. Saboda shi da'iman ba za a taɓa jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ba, abin wala Allah yana iya ɗaukar wata ma'ana mara kyau da mai kyau. To shi saboda Annabi kimarsa a wajensa ba mai yawa bace, sai tafi kan mummunar, ba zai taɓa haro mai kyan ba. Ka gani, bari ba ku misali, akwai abubuwa da yawa da zan kama shi da su insha Allah bayan na gama karanto wannan. Bari mu je kan gaba ta gaba. Idan muka duba za mu ga cewa Allamatul Alusi, Allamatul Alusi yana cikin malaman karni na 13, yana cikin malaman karni na ko 12 ko 13 ne. Al-Imam al-Alusi mai littafin tafsirin Ruhul Bayan, shi ma yana cikin a'imma wanda sufaye suke kaddasa shi, suke girmama shi, mai tafsirin Ruhul Bayan. Ba na ji wani batijja mai jingina kansa da Tijjaniya ko Qadiriyya ko Asha'ira zai fito ya ce ya soki wannan bawan. Allahumma illa in Shi'a. Duk wanda kaga yana taba irin waɗannan, to galibi zaka samu mutashayyi'i. Wannan shine magana ta gaskiya idan ya taba su akan irin waɗannan masail. Amma in wata mas'ala ce da aka yi saɓani tsakanin Ahlus sunna, in wani ɓangare na Ahlus sunna ya taba su, wannan tsakanin Ahlus sunna. Amma wata mas'ala ce da Ahlus sunna suka hada kai, sai wani daga waje yake suka su, babu shakka sai dan Shi'a. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To in muka duba cikin Ruhul Bayan, tafsirul Alusi kuma ma, a cikin tafsirul Alusi juz'i na 7 shafi na 50 da ainihin 8, yake cewa Allamatul Alusi bayan ya kawo shi ma wannan hadisi yake cewa haddathana Abdul Malik ibn Shu'aib, ya kawo hanyar hadisin ne. Ibn al-Layth qala haddathani abi an jaddi qala haddathani Uqayl bin Khalid an ibn Shihab an Urwa bin Zubair an Aisha anna azwaj Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kunna yakhrujna bil layli. Sai kawo wannan hadisi wanda muke magana akan sa kamar yadda kake gani. Yace a ƙarshe fa anzalallahu azza wa jalla al-hijab, sai Allah ya saukar da hijabi, wato hana mata fitowa daga gida barkatai ko kuma ainihin wato domin wannan biyan buƙata, wanda kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a Fathul Bari, ta dalilin wannan aka riki ban daki a gida, wanda wato yin masai a gida wanda da ba sai. Saboda shi abin da Abdul Jabbar bai sani ba kenan, an riki da babu masanni a gida. Muna gane wannan ai dalilin wannan ayatul hijabin da sai ake magana ba ta farkon ba, aka riki masai a gida don su daina yawan fitowa. Wannan kenan. Idan wani ya ce ai a ce ba masai a zamanin su aibu ne, domin a kwakwalwarsu za ta iya ba su hoton cewa ai aibu ne a fito ai. To amsar da muke bayarwa gaba ɗaya kaf ɗin Larabawa al'adar su ce. Bayan da za a kuma abin da al'adar Larabawa ce ka ce dole dole a gidan Annabi sai an saba abu, matuƙar ba Allah ba ne ya saukar da aya ce a saba. Da dalili ya zo gashi an hana ta dalilin rikan masanni a cikin gida ke. Kuma zamani ne abubuwan da kake da su a yanzu yana kiyasta galibi irin waɗannan sukan kiyasta zamaninsu da zamanin Annabi. Zamanin manzon Allah babu kayan alatu irin yanzu, ginin ma ba irin na yanzu ba ne ba, ababen hawa da kayan komai da ka sani na more rayuwa a wannan zamanin babu su. To kaga dole za su tafi ne akan abin da zamanin su ya zo da shi, babu wani da'ani a ciki. Haka al'ada ta hukunta, haka zamanin su ya zo da wannan abu, babu wani aibu a ciki. Inda hakan aibu ne da an samu wata ruwaya daga garar sallallahu alaihi wasallam yana suka sahabbai akan wannan. Dan me aka kira bayan gida da ga'idi? Saboda abu ne da al'adar Larabawa a baya galibi akan je bayan dutse ne. Haka babu wani tsani a cikin a ce wai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito da daddare domin biyan buƙata. Zamanin ne ya zo da haka. Kamar yadda kai kanka a da baka san me waya ba, baka da ita, sai daga baya ta zo hannunka kake amfani da ita, wala Allah da labarin ta kake ji. Abubuwa nawa ne da baka san da su ba, daga ciki akwai wannan Facebook.
Yanzu waɗanda ba a yi Facebook a zamaninsu ba sai a ce ba su waye ba. Kaga ba za a ce wannan ya zama ɗa'ani a gare su ba. Komai na duniya Allah yana samar da shi a lokacin da ya so, a san da ya so. Shi yasa za mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tufar da ya sa galibi ba duk da kayan da Laraba suke sa zuba su ne a irin wancan zamani ba. Gidan da ya shiga salon ginin ba shi ne irin wanda ake yanzu ba. To kaga bayan da za a yi ka ɗauko abin da al'adar zamanin ta zo da shi, ka auna da zamanin ka ka hukunta shi da cewa su ka, sai dai kwakwalwarka akwai datti. To shi yasa a nan gurin alqadi abin nan al-Imam al-Alusi bayan ya kawo wannan hadisi ya kawo waɗannan hanyoyi gaba ɗaya, an gane ko, sai yake cewa sai al-Imam al-Alusi yake cewa akhraj al-Bukhari wa Ibn Jarir wa Ibn Marduwayhi an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala qala Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya Rasulullah يدخل عليك البر والفاجر فلو أمرت أمهات المؤمنين بالحجاب فأنزل الله آية الحجاب وكان رضي الله تعالى عنه حريصا على حجابهن وما ذاك إلا حبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaga wannan hanyar kenan ya kawo, hanyar Anas kenan. Hanya ta Ibn Jaririn an Aisha anna azwajan Nabi sallallahu alaihi wasallam kunna yakhrujna bil layli. Kaga ɗaya hanyar kenan. Waccan kwata-kwata ba ambaci maganar fita ba, amma wannan siyakin ta ya nuna cewa suna fita. Kaga hijabin da ake nufi da uhjub shine hani da fita, sabanin wancan shiga ne gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wancan ayatul buyut ce, wannan kuma a wancan hijabul buyut, wannan kuma hijabul burus. To waɗannan hanyoyi gabaki ɗaya a bayan al-Imam al-Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani, a Ruhul Bayan afwan, ya kawo shi a juzu'i na 11 shafi na 248, sai yake cewa wa zalika ahadu muwafaqati Umar radiyallahu anhu. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da Allah ya goyi bayan Sayyidina Umar. Yace wa hiya mashhura, abu ne da ya shahara inji Alusi. Yace wa adda shi'atu, yan shi'a suna lissafa, kula fa suwaye suke aibanta wannan yan shi'a. Yace wa adda shi'atu ma waqa minhu radiyallahu anhu fi khabar Ibn Jarir min al-mathalib. Yan shi'a sun abin da Ibn Jarir ya ruwaito waccan ruwaya ta fitowar Sauda, wai yan shi'a suna lissafa wannan a cikin jerin aibu. Kaga bai ce Ahlus sunna ba, aikin yan shi'a ne. Shi yasa muka ce Abdul Jabbar dan shi'a ne, kuma shi ma ya sarraha ayyukansu sun tabbatar. Alusi bai ce Ahlus sunna ba, a'a yan shi'a su suke lissafa waccan qadiyya a matsayin aibu. Qalu suka ce lima fihi min su'il adab, wai saboda akwai munanta ladabi a ciki, wa takhjili Sauda hurma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ainihin wato kunyata Saudatu wacce hurmi ne na Annabi, wa idha'uha, a ciki akwai cutar da ita bidalika da haka. Haka yan shi'a suke faɗi. Yace wa ajaba Ahlus sunna, sai Ahlus sunna suka ba da amsa. Kaga mas'ala ce tsakanin sunna da shi'a kawai. Ahlus sunna suka ba da amsa ba'da taslimi sihhatil khabar, bayan sun tabbatar sun sallama cewa fa wannan hadisi ya inganta, su Ahlus sunna ke. Kaga su Ahlus sunna gaba ɗayan Ahlus sunna da sufayensu da koma wani ɓangare ne banda yan shi'a. Yanzu ba magana ce tsakanin sunna da shi'a kawai. Gaba ɗaya Ahlus sunna da rabe-rabensu da ƙungiyoyinsu sai suka ba wa yan shi'a amsa ba da taslimi sihhatil khabar, bayan sun tabbatar sun miƙa wuya cewa wannan hadisi ya inganta. Annahu radiyallahu ta'ala anhu ra'a, cewa Sayyidina Umar abin da ya gani shine Allah ba asa bi zalika, ba laifi haka, lima galaba ala dhannihi min tarattubil khair al-azim alayhi, hani saboda abin da ya rinjaye a zatansa cewa akwai alkhairi cikin haka. Shi ko manzon Allah ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuwa wa in kana a'lamu minhu, wa in kana a'lama minhu, duk da yafi Sayyidina Umar sani, yafi Sayyidina Umar ilimi, wa aghyara, yafi shi kishin iyalinsa, amma lam yaf'al zalika, abin da ya hana Annabi ya hakan shine intizaran lil wahyi, yana jiran saukar wahayi ne. Ka gani, wa huwa la'iq, wannan shine kuma abin da yafi dacewa bi kamali sha'anihi, game da kamalar sha'anin Annabi ma'a rabbihi azza wa jalla, game da ubangijinsa. Kenan Sayyidina Umar ya bayyana a zuciyarsa zato mafi rinjaye abin da ya shine daidai, hakan shi yafi zama alkhairi dan a saukar da wani hukunci. Ko ta gayawa manzon Allah ya ce eh abin da fa ya faru abin dubawa ne misali.
To amma shi kuma annabin ya san haka, ya san da wa'annan matsalolin, yana kuma kishin, amma a matsayinsa na wanda yake jiran Allah ya saukar, bai gaggawar hanawa ba, yana jiran ladabi yawa Allah. Shi ne abin da Al'alusi ya faɗa, sai yawa Allah ladabi, yana jira mai Allah mai gaba ɗaya zai ce. Ya ce to wannan shi ya fi dacewa da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka gani, kaga wannan ita ce amsar da Ahlus sunna suka ba 'yan Shi'a, ba wani aibu a ciki. To saboda haka idan muka duba maganganun malamai muka ce za mu yi ta kawowa game da wannan hadisi, sai muhadarar ta kusan karewa a haka. Da haka babu wani suka, babu wani aibu game da ainihin wato ko manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko iyalinsa dan an ce wannan abu ya faru, babu wani aibu a ciki. Ka gani, domin sai na Umar ya ji tsoron wani abu ya faru, kuma daga nan mas'alar aka yi maganinta kamar yadda kake gani. Amma wanda suke da mugun nufi su suke kawo wani abu. Yanzu har yake ambato saboda rashin fitsara da rashin kunya ga Allah da manzansa, yake cewa wai da bariziya da komai wai an ganta ta fito. Kaga wannan izgili ne ga addinin Allah, an izgili ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka idan muka duba za mu ga cewa akwai wasu abubuwa da yawa da za mu iya lazamta masa a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sun shafi Annabi Muhammad. Idan zallar hankali za mu ɗauka kamar yadda shi ya tafi a kai, kawai mutum ya ɗauko hankalinsa ya ce kawai kaza bai inganta ba saboda ya saba ƙazamin hankalinsa, to za mu raunana ayoyin Ƙur'ani da yawa. Yanzu misali idan muka ɗauko ayar da Allah ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Ya ma'aikin Allah, kana ɓoye wani abu a ranka wanda ka Allah kuma zai bayyana, kana tsoron mutane, Allah ya fi cancanta ka ji tsoro. Game da auren Zainab binti Jahsh, har na Aisha take cewa da wani abu da wata ruwa daga Hassan, shi ma ya faɗa, Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, cewa da wani abu da Annabi zai iya ɓoyewa da ya ɓoye wannan ayar. Saboda ayar a cikin ƙarar Allah ya zargi manzo sallallahu alaihi wasallam akan me ɓoye wannan mas'alar aure da yi, cewa Allah ya saukar masa ba wani aibu dan ya aure ta, amma Annabi yawa zai dokara. Allah ya ce ya kake ɓoye abin da kai ka san Allah zai bayyana shi, kana tsoron mutane, Allah ne ya fi cancanta ka ji tsoro. To kaga abu sa maganar sabawa hankali sai mu ce kai a hankalce ba zai yi wa Allah ya ga manzo Allah haka ba, shikenan ayar bata inganta ba, sai a soke ayar Qur'ani da wannan. Ya kamata ku ji tsoron Allah duk sanda za ku yi magana akan addini, ya zama da cewa ba san zuciyarku kuke fara haruwa ba, wace ɓanna wannan magana za ta haifar. Haka idan muka duba mas'alar ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik, shi ma da zallar hankali in muka ce da hankali za mu yi aiki, sai mu ce to yanzu kenan annabi ya ƙyale yarda Allah ya tafi yana neman yardar matansa. Gashi kuma Ubangiji ne ya saukar da ayar ya ce kana neman yardan matanka, ya za ka haramta kanka abin da Allah ya halitta? Kaga nan ma in hankali ne sai mu ce kai ayar nan bata inganta ba, ai matsayin annabi ya wuce Allah ya gaya masa. Haka dai abubuwa da yawa idan muka ce za mu gudanar da hankali to ba za mu yi aiki da su. Abinda suke ɗauka so suke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa irin ra'ayin da Qurayshawa suke hange ya zama mala'ika. Duk wasu ahkamul bashariya wanda suke gudana ga ɗan adam a ce annabi shi ban da shi misali. Kamar yadda suka ce mali hadar rasul ya akuli ta'ama wa yamshi fil aswaq, wani irin annabi ne yake cin abinci yake yawo a kasuwanni? So suke a ce matsayin annabi ya wuce ci ya sha. To mu kuma abin da muke faɗi, duk abin da yake gudana akan ƴan adam, annabi sallallahu alaihi wasallam in dai abu ne da yake gudana akan ahwalul bashariya yana gudana ga annabi, sai abin da shari'a nassi ya zo keɓance ce babu, in dai babu to yana gudana. Sannan idan muka ce za mu gudanar da hankalinmu kamar yadda ya faɗa, ta ya za mu ɗauki irin hadisan da suka zo akan mas'aloli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mata fatawa game da jinin al'ada? Mace ta zo da jini a jikin tsumma, annabi mata bayanin hukuncinsa. Aka sai mu ce shi ma ya saba hankali, annabi ya wuce a mai wannan abu. Haka na Aisha da ta ce annabi yana umarta ta da tekwar jalle, annabi ya riƙa rungumar ta alhalin tana al'ada. Kaga wannan ma sai mu rushe mu ci kai ai matsayin annabi ya wuce wannan. Da haka ya kamata mutane su san abin da su. Daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata mu kawo, duk da yake ba na so in tsawaita muhadara ɗin domin ina so ta kasance muhtasara, da na so in kawo ta amma bari in taƙaita iya waɗannan abubuwan sai mu shiga wata gabar ta gaba. Abin da muke gaya wa Abdul Jabbar, a mas'ala da ta shafi juhudi na abin da ya shafi ilimin hadisi, mutum ya zo ya naƙadi na hadisi ba abu ne da ake da zallar ka ba.
Wannan aiki ne da maƙiya addini da yawa, na ɗaya 'yan Shi'a, na biyu Khawarij, na uku Mu'tazila, na huɗu al-Mustashriqun, na biyar su ne al-Aqlaniyun. Waɗannan ƙwaya biyar ɗin su suka shahara wajen yin naƙadi a cikin sunnar Manzon Allah da zallar hankali. Rafidawa, kamar yadda kuke gani, hadisai da yawa sun ƙaryata saboda sun saba son zuciyarsu, sai su ce wannan hadisin ya saba hankali. Amma kuma a littattafansu akwai hadisan da ba ma hankali ya sabawa ba, hatta al'ada da ɗabi'a da tunani lafiyayye da hankalin gaba ɗaya ya saba musu, kuma sun kawo a littattafansu a matsayin addini. Ba sa ganin wancan sai su dawo nan saboda sunnar suke da mugun nufi a kanta. Haka Khawarij, haka Mu'tazila, haka al-Mustashriqun wanda su suka yi irin wancan zanen da kake gani, haka al-Aqlaniyun wanda su suke gabatar da hankalinsu, wanda Abdul Jabbar yana cikin su, suke gabatar da hankalinsu akan nassi karara. Kamar yadda na faɗa a raddin da newa wancan akan jinginawa Ahlus Sunna cewa Ahlus Sunna su ne Boko Haram, na faɗi wata ƙa'ida ya kamata duk ɗaliban ilimi su riƙe ta. Gaba ɗaya 'yan bid'a sun ginu akan ra'ayi ƙwaya ɗaya irin na Khawarijawa, shine tahkimul aqli ala nas. Tahkimul aqli, taqdimul aqli ala nas sarih. Dalili ya zo ƙarara amma kuma su saba mai su tafi akan tunaninsu kawai. Wannan ne dalilin da ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganganun da ya faɗa kan Ibn Dhul Khuwaisira, ya siffanta su da qillatul fahm, saboda suna sabawa nassi da zallar hankalinsu, ba sa koma maganar magabata su ji mai magabata su, a'a kawai abin da kwakwalwarsu ta ba su shine daidai. Haka khawarij suke. Kisa da suka tashi yin kafirta mutane da yin hukunce hukuncensu, ba su koma kan fahimtar Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali ba, ba su koma kan fahimtar wani cikin sahabbai ba. Hatta Ibnu Abbas da ya zo musu mai suka ce, ɗaya daga cikinsu ina ji Abdullahi bin Zulkawa ne, wanda yake cewa ɗin nan, hadha min man qala Allahu fihim ma darabu laka ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ya ga wa Abdullahi dan Abbas haka, har sai da wani sai rufe baki saboda girman kalma, saboda su a wajen su hankalinsu ya fi maganar magabata, hankalinsu ya fi maganar sahabbai gaba ɗaya. To haka Abdul Jabbar ya sha'anin sai yake irin na Khawarijawa ne. Duk maganganun da malamai za su yi akan hadisi in sun kai su miliyan tun daga zamanin sahabbai, tabi'ai da 'yan bayansu, daga ranar da kwakwalwarsa ta ci karo da abin shikenan sai ce ai abin ƙarya ne. Wannan shine manhaji na 'yan bid'a a kowane zamani. Duk inda 'yan bid'a suke suna da nau'i na wannan aƙidar gwargwadon yadda son zuciya ya tamakkuni a kansu. To saboda haka abinda muke faɗi ga Abdul Jabbar game da wannan shine muna ma nasiha ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sannan yanzu muna magana akan naƙadi da kaiwa wannan hadisi. A mu sani cewa malaman hadisi suna da manahij, tsarin da suke bi wajen raunana hadisi. Ba wai da ka ake raunana hadisi hakan nan ba saboda son zuciya, saboda daɗin bawa zuciyarka daɗi shikenan. A'a, akwai manahij da malamai suke bi. Manhaji na farko da malamai suke bi shine za su duba su ga da'afu ahadi ruwati, raunin ɗaya daga cikin mazajen isnadin. To wannan manhajin na bincike akan ahwalur rijal da wani ɓangare na ittisalu sanad, wannan kowa zai, duk awam ma suna iya ganowa. Awam, in dai ɗalibai ne awam daga kowane fanni min al-mutafaqqiha wa ghairihim, kowane ɓangare mutum in dai ya koya zai iya ganewa. To sai manhaji na biyu, hanya ta biyu shine bibiyar khata'u ba'd thiqati fi, kuskuren da wasu thiqat suka yi a cikin wannan hadisi. To wannan kuma kuskuren da suka yi ko a sanadi ko a matani, wannan ba wanda ya san shi a cikin mutane sai yan kaɗan, sai irin su Ali ibn al-Madini, irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan da sauran a'imma waɗanda aka san su da si'atul ittila wa quwwatul hifzi wa fahamul wasi', waɗanda aka san su a wannan fanni. ‘Yan ƙillan ‘yan ƙille ba mutane ne da yawa. Waɗannan su aka san sun san wannan. Hatta a malaman hadisi ba kowa ba ne yake kaiwa matakin ya naƙadi a hadisi a cikin matani.
Saboda abu ne da yake buƙatar jam'u turuq wa tulul mulazama wal bahth wat taftish wat tadqiq. To saboda haka idan muka duba cikin a littafin at-tamyiz na al-Imam Muslim a shafi na 9 zuwa na 10, ina ji na zo da littafi, na'am gashi nan. Wannan shine littafin at-tamyiz na al-Imam Muslim, Muslim bin al-Hajjaj. Littafi ne daga cikin littafin ilmul ilal da ake na mubtadi'ai, waɗanda suke mubtadi'un suka fara sa dan ba a ilmul ilal. Galibi malamai sukan sa su su fara galibi da littafin at-tamyiz idan aka zo za a sa su su koyi ilmul ilal min haythu tadbiq. To zaka ga misali a shafi na 9 zuwa na 10 ga abin da al-Imam Muslim ya faɗi. Bari mu ga. Akwai magana da mai ta hakikin littafin Sheikh Salih ibn Ahmad ibn Thabit Rayyan, akwai magana da ya faɗi, yana da kyau a ce mun bita saboda muhimmiya ce sosai. Yake cewa waqad balagha min inayati al-muhaddithina bi ma'rifati akhta'ir ruwati annahum ya'rifuna adad al-ahadith allati akhta'a fiha ar-rawi an shaykh mu'ayyan aw an jami'i shuyukh. Kulawar malaman hadisi wajen sanin kuskuren masu ruwaya, wannan kulawa ta kai matuƙa har ma suna iya gane iya adadin hadisan da wani rawi ya kuskure a cikinsu, ko ya kuskure wajen karɓo su daga wani malami ko kuma daga dukkan malamai. Misali za su ci hadisan wane ƙwaya 5 daga shehinsa wane kuskure ne, ko hadisan wane guda kaza gaba ɗaya daga waɗanda ya ruwaito kuskure ne. Saboda tsabagen kulawa da malamai suke bayarwa wajen bawa sunnar Manzon Allah irin wannan manhajin suke. Sai yake cewa qala al-imam Ahmad kuntu ana wa Ali bin al-Madini fa dhakarna athbata man yarwi an az-Zuhri fa qala Ali Sufyan bin Uyayna. Yace Imam Ahmad ya ce muna tare da ni da Ali bin Abdullah ibn Ja'far al-Madini, ya ce sai muka dan yi muzakara. Mun san muzakara ta ahlul hadith yadda take, galibi ba wai da littafi ake ba, kuma galibi bidun isti'dad. Shi yasa za ga hadisan da aka rawaito a wajen muzakara akan yi ba a tsanantawa malami in ya ba da su ne a halin muzakara, saboda bai yi isti'dadi ba misali. Yace to a wannan yanayi na muzakara yake cewa muka yi magana akan ɗaliban da waye asbatun nasu fi zuhuri, sai Ali bin al-Madini ya ce Sufyan bin Uyayna, Ahmad ya ce ni kuma nace Malik ibn Anas. Nace Malik aqallu khata'an an zuhuri, domin Malik kusakuransa ba su da yawa daga zuhuri sama da Ibn Uyayna. Wa Ibn Uyayna yukhti'u min nahwi 20 hadithan an zuhuri, amma Sufyan bin Uyayna yayi kuskure hadisai kusan 20 daga zuhuri. Fi hadha kaza kaza, ya ce sai na koro inji Ahmad bin Hanbal akwai kuskure kaza da hadisi kaza, ya ce fa zakartu minha 18 hadithan, sai na ambato hadisai 18 a ciki. Wa qultu nace masa hatima akhta Malik, kai kuma kawo inda Malik ya kuskure daga zuhuri. Ya ce fa ja'a bi hadisai ne au thalatha, sai ka mun hadisai biyu kacal ko ƙwaya uku. Yace fa na raja'atu, yayin da na koma gida, tunda wancan an yi ne da ka ba tare da an yi isti'dadi ba, amma da na koma gida fa nazartu fi ma akhta fihi Ibn Uyayna, sai na duba guraren da na ambato na ce Ibn Uyayna yayi kuskure, fa idza hiya aktharu min 20 hadithan, sun haura hadisai 20 ba, amma ni iya 18 na iya kawo a lokacin. To gobe yadda malamai suke shan wahala wajen wannan aiki. To shi yasa yake cewa wa zakara a shafi na 10, ya ce wa zakara Ibnu Adi hadithan akhta fihi Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Abdullah ibn Adi ya ambaci wani hadisi da Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya a cikin littafinsa Al-Kamil fi Du'afa, ya ce a wannan hadisi Yahya ibn Sa'id al-Qattan yayi kuskure. Thumma qala, sannan a ƙarshe ya ce wa yuqalu, ana cewa ma la yu'rafu li Yahya bin Sa'id khata'un ghayru, ba ma a san inda Yahya ibn Sa'id al-Qattan al-Ahwal, ana masa alkunya da al-Ahwal saboda duk da yake baya so a gaya masa, kamar yana da ɗan harar garki, gurin da ban taɓa wato ba a same shi da kuskure ba a hadisi sai guri ɗaya kacal, saboda ƙarfin hadda. Shi yasa a wata kissa Abdurrahman ibn Mahdi alaihi rahmatullah ya ce da wani daga cikin ɗan uwa ɗalibai, ya ce masa ƴan uwan karatu nasu ɗalibai, wala Allah ko ɗalibi wani da ya ce masa ka je ka zo mini da wanda za mu insanan uzakiru, ka zo min da wani mutum da za mu ɗan yi muzakara. Sai na je na kira masa Yahya al-Qattan, ya ce kai da na ce ka kira mun mutum sai ka zo min da shaidani. Ba yana nufin Yahya shaidan ba ne, domin wai saboda ƙarfin haddasa yana ɗaya daga cikin Usulubi na ta'adili, an ka kai matuƙa a hadda sai a ce ma fulanun shaytanun. Kaga wannan ma yana ɗaya daga cikin wato alfazul jarhi wa ta'dil waɗanda ba a zahirin su suke ba. An ce fulanun shaytanun, galiban ana nufin mai kaifin hadda. Shi sa ce kai da nace ka kira mini mutum kuma ka kira wani shaydani, ma'ana aljani ne wannan, haddar tasa kamar irin ta aljani saboda kaifin haddar Qattan. Sai malin ya ce walam yaqtasir al-amru inda hadha al-hadd, bal harasa a'immatul hadith ala tadwin akhta'i ruwati. Abin bai tsaya iya haka ba, malaman hadisi sai da suka kwadaitu wajen rubuce duk wasu kusakurai da masu ruwa suka yi. Fasannafu fi dalika asfaran, suka wallafa littattafai game da haka. Wa min faminhum man ja'ala kitabahu ala al-abwab, akwai wanda ya littafin sa babi babi. Wa minhum man ja'alahu ala al-masanid, akwai wanda ya littafin sa tsari na Musnad, zai ce musnaduwa ne, sai kawo duk ruwayoyin da ya kuskure a ciki. Shine abin da suke cewa ma ilmul ilal. Me ilmul ilal? Wani daga cikin su aka tambaye shi ma huwa ilmul ilal, ya ce akhta'u thiqat. Saboda me? Ai idan ka duba kuskuren da rawi wanda bai ba thiqa ba ne, abu ne a bayyane, daga an ce ma da'ifi ne ba mamaki dan yayin kuskure. To amma thiqa wanda yake mai adali ne, mai kaifin hadda, to zai iya kuskure, ba kowa zai gano kuskuren ba, sai an yi jam'un turuq, an sha wahala. Shi yasa masu gano irin wannan suka yi kaɗan. Wannan shine ilmul ilal. A gani sai yake cewa fa yadhkuru aqiba kulli tarjamatin ma akhta'a fihi sahibuha. Bayan ya kawo tarjama kowane rawi, sai ya kawo hadisan da ya kuskure a ciki. Wa minhum man lam yaj'alhu ala tartibin muayyan, akwai wanda ba su tsara shi ba a tsasiri haka. Wa minhum man i'tana bi jam'i ila li hadithi ahad al-a'immati al-mashhurin, wani kuma ya tafi ya ba da kulawa ne wajen tattaro ilal da ke cikin hadisan da wani daga cikin a'imma da suka shahara yayi, banda wasu su. A gani? To sai ce wa min ha'ula al-jahabiza al-imam Muslim bin al-Hajjaj, shine mai wannan littafi da nake karantawa, at-Tamyiz. Idan muka duba a cikin at-Tamyiz din a shafi na 46, a cikin muqaddima kenan, inda al-imam Muslim ya magana, nan ma akwai wata fa'ida da ya kamata a ce mun duba ta. A nan gurin bayan al-imam Muslim Allah ya masa rahama yayi muqaddima, inda lokacin da nake karatun littafin a hannun malam, gashi ya bani wani unwani na rubuta, wato alkalamu ala maratibil huffaz wa aqsamir ruwat. To a nan gurin ƙarƙashin wannan unwani da ni na rubuta, wanda malam ya gaya mun sanda nake karatu daga ciki, to sai ce wa ba'ad fa inna an-nasa mutabayinuna fi hifdhihim lima yahfazun wa fi naqlihim lima yanqulun. Malamai sun sha bamban a haddasu game da abin da suke haddacewa da kuma abin da suke nakaltowa. To sun kasu kaso daban-daban. Alqismul awwal, wannan ma duk abin da za ku ga hashiya ta ce da na yi lokacin da nake ɗauka karatu a gaban malami na. Ka gani? To wannan kenan. To saboda haka a kaso na farko, to ga sunan kuma yanzu a cikin maganar Imam Muslim. Fa minhumul hafizul mutqinul hifz, daga cikin su akwai hafizi wanda ya kyautata hadda. Ka gani? Wannan kenan. Almutawaqqi lima yalzamuhu tawaqqihi fihi, wanda yake da taka tsantsan, yake kiyayar abin da ya kamata ya kiyaya. Wa minhum almutasahil almushayyib hifzahu bitawahhumin yatawahhamuhu, daga ciki akwai mai sakaci wanda ya cakuɗa haddarsa da wani wahami da yake yi, aw talqinin yulqanuhu, ko wani talqini da za a majiyan a cikin ruwaya, a bashi wata ruwaya ba daidai ba dan a gwada shi, kuma sai ya tafi a haka. Ka gani? Fa yakhlatuhu bi hifdhihi, ya cakuɗa shi da haddarsa, thumma la yumayyizuhu. Ala ayi halin akwai wannan. Wa minhum man hammuhu hifdhu mutun al ahadith duna asanidiha wa hakaza. To daga nan bayan yayi wannan sai al-Imam Muslim ya ce wa kullu ma qulna min hadha fi ruwati al-hadith wa nuqal al-akhbar fa huwa mawjudun mustafidun. Duk abin da muka faɗa game da malaman hadisi an same shi. Yace wa ma'a ma zakartu laka min manazilihim fil hifdi, duk da kaifin haddasu da na gaya ma, wa maratibihim fihi, ya ce fa laysa min naqilin khabarin wa hamilin atharin min as-salaf al-madin ila zamanina, wa in kana min ahfaz an-nas wa ashaddihim tawqiyan wa itqanan lima yahfaz wa yanqul, illa al-ghalat was-sahwu mumkinun fi hifdhihi wa naqlihi. Duk haddan mutum, duk abin nan ɗinsa, sai an samu wani guri da ya kuskure. To bayan ya kawo wannan, sai kuma ya kawo hanyoyin da ake bi a gane wannan hadisin akwai kuskure. Ko da a ce isnadin hadisin ya inganta ba wata matsala, ta za a gano ta illa a hadisin? To al-Imam Muslim ya kawo daga ciki, shi ma gashi nan na masa unwani kamar da kuke gani.
Tun a lokacin da muke karatu a gaban malam, gashi yace turuqu ma'rifati khata'ir rawi fil hadith sanadan wa matanan. Wannan shine kaɗan daga cikin fawaid ɗin karatu a hannun malami. Akwai abin da baka isa ka gane ba sai malamai sun gaya ba, domin al-Imam Muslim bai anawin ba. Amma wanda ya karatu a gaban malami, malamin ka shi zai gaya maka in shi ma gaban malami, amma dan ɗauka a buɗa ne ba zai gane ba. Ka gani? To saboda haka ce thumma yake cewa fa'alam arshadaka Allahu anna alladhi yaduru bihi ma'rifatu al-khata'i fi ruwati naqil al-hadith idha hum ikhtalafu fihi min wajhatayn. Hanya biyu ce ake gane kuskure na rawi. Na ɗaya, an yankula al-naqilu khabaran bi isnadin fayansibu rajulan mashhuran bi nasabin fi isnadihi fi isnadi khabarihi khilafu nisbatihi allati hiya nisbatuhu. Mutum ya ɗauko rawun hadisi, ya ɗauko nisba ɗin wani wanda ba nisbarsa ba ce ya jingina masa, wannan ba kuskure. Daga cikin ce kama Amar ibn Rashid da ya wahami a hadisin Zuhuri ya ce an Amir ibn Tufail, wanda sai ya kuskure ya ce an Amr ibn Tufail an Amr bin Wasila, amma sahih shine me Amir ibn Wasila, domin Amir ibn Wasila shine wancan shi aka fi sani da Abu Tufail. Idan muka duba cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani ya kawo wannan ruwaya da wancan kuskure daga Amr bin Wasila. To amma idan muka duba za mu ga Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya ruwaito hadisin a Musnad da lafazin Amir ibn Wasila. Wala Allah Ahmad ya ji hadisin bayan Abdurrazzaq ya ba da hadisin alal jadda daga Ma'amar. Almuhim Ma'amar ibn Rashid ya yi kuskure a can gurin. Kaga hanya ta farko kenan. To daga ciki hanyoyin da ake bi, hanya ta biyu shine idan muka duba ainihin wato shine an yarwiya nafarun min huffazin nasi hadithan an mithli zuhri aw ghairihi min al-a'immati bi isnadin wahid wa matanin wahid. A fa kula da wannan nuqda ce muhimmiya. Rawi ya karbo hadisi misali daga wajen Imamu Zuhri, wanda imami ne daga cikin a'imma, wasu ma su karbo shi sai karbo hadisin da wani isnadi guda ɗaya da matani ɗaya, shi da ɗalibai ‘yan uwansa duk isnadin ɗaya ne, matanin ɗaya ne, mujtami'una ala riwayatihi fil isnadi wal matan, sun haɗa akan ruwayarsa a sanadi da matani. Gaba ɗaya sauran ɗaliban la yakhtalifuna fihi fi ma'anan, ba su yi wani saɓani akan wata ma'ana ba. Fayarwihi akhar siwahum amman haddatha annahu an-nafaru alladhina wasafnahum bi'ainihi fayukhalifuhum fil isnad. Sai wani ya zo daga ɗalibai ya ruwaito ya saba musu, nan ma kan gane kuskure wannan rawiye. Duk da yake akwai qawaid wanda malam ya gaya mana ga su, kun ga na rubuta su, waɗanda ake idan an samu tafarrudun rawi, kamar masalan za a koma a ga waye shi rawi, domin yana cikin imami daga cikin a'imma ko kuwa. Na biyu, akan me ya tabda me ya tafarrudi, ka gani. Na huɗu, za a duba ɗabakarsa, akwai itibarat da ake bi, to amma ba nan ne mahallin ambatan su ba. Almuhim abin da nake so in kai gare shi shine za mu ga cewa magabata suna da hanyoyin da suke bi wajen gane an yi kuskure, ba wai daga sama hakan nan wani zo ce wannan hadisin ba daidai ba ne, bai duba a sanadi ba, bai duba a matani ba, ba wani cikin magabata da ya soki matanin hadisi balle isnadi. Kawai sai shi da kwakwalwarsa ta riɓe sai zo yake cewa wannan hadisi an ci mutuncin annabi a ciki, saboda shi iya inda fahimtarsa ta tsaya ke. Shi yasa muke karanto wannan dan mu san ƙoƙarin da magabata suka yi, abinda shi ko bai isa yin shi ba, yana kwance a gida da littattafansa da aka siyo a kasuwa aka girke, shikenan ya buɗe wannan ya buɗe wancan, shikenan shi malami ne yana ba da fatawa. Banda lokaci ya ƙure da mun karanto muku irin wahalhalun da malaman hadisi suke sha wajen karɓo hadisi akan illa ta hadisi kuwa ɗaya, sai su kewaye garuruwa da dama don su tabbatar da illa ta wannan hadisi wajen jam'u turuq. Duk wannan wahalar ta tafi a banza, yana kwanciya cika ciki da tuwo kawai yazo yana cewa wai ai wannan hadisi bai inganta ba. Ya kamata a ji tsoron Allah. To saboda haka za mu ga wannan mas'ala ta naqadul hadith ba wai abu ba ne wanda yake wato malamai kamar yadda na faɗa suke yi da ka, kuma ba wai abu ba ne ba da kawai tsantsar gwaninta ka, a'a, abu ne da ake koya a wajen malamai. Za mu duba cikin wannan littafi shi ma gashi a hannuna, Manhajul Muhaddithina fi Naqd, wallafar Allama Al-Hafiz Al-Hakami, ɗaya daga cikin malaman Jami'atul Islamiyya, hafizahullah. A cikin wannan hadisi, a cikin wannan littafi nan ma za mu ga a cikin sunan littafin Manhajul Muhaddithina fi Naqd a shafi na ainihin 41 akwai abin da nake so mu kai gare shi. Shafi na 41 Za mu ga cewa wannan malami ya gaya mana irin wahalar da malamai suka sha. Za mu karanto a gurguje. Yake cewa al-mabhath thalith an-naqdu ilmun talaqahu talamid an shuyukhihim. Shi wannan naqdul hadith ilimi ne da ɗalibai suka karɓo daga malamai, ba wai da ka wani ya cika ciki da abinci ba ya shiga ɗaki yana yin hukunci, ba haka ba ne ba. Yace ra'ayna min khilal al-mabhath as-sabiq kayfa tatawwara an-naqdu min at-tathabbut wa at-taharri فيما ينقل من حديث رسول الله ila akhirih. To daga nan gurin yau yake cewa menene ma ya ce muna gani a cikin wancan mabhasi da ya gabata yanda naqadi ya riƙa ci gaba min at-tathabbut wa at-taharri, wajen bin diddigi da tsantseni fi ma yunqalu min hadisi rasulillah, cikin abin da za a jingina wa manzon Allah, duk abin da za a faɗa mun ji yanda magabata suke taka tsantsan dan kar a yawa annabi. Ila mumarasatin amaliya fi naqdi ruwati wal bahth an adalatihim wa naqdi ruwatihim. وقد تحولت تلك الممارسات العملية إلى علم يتعلمه ويتلقنه التلاميذ عن شيوخهم. Waccan mumarasa, wahalhalun da malamai suka sha wajen tantance hadisi ingantacce da wanda bai inganta ba, da gano kuskuren wani ya kuskure a ciki ko bai ba, sai ya zama wani ilimi ne amaliyan wanda ɗalibai suke koya daga malamai. Wa qad rasada zalika al-hafiz Abu Hatim ibn Hibban, Ibn Hibban al-Busti, Allah ya masa rahama, ya tabbatar da hakan. Wa sajjalahu fi kitab muqaddimati kitab al-majruhin, a muqaddimar littafin sa majruhin ya kawo. Fa ba'da an zakara ma kana alaihi Umar bin al-Khattab wa Ali bin Abi Talib min at-taharri wa tathabbuti, bayan ya ambace yadda Sayyidina Umar da Ali bin Abi Talib suke tsantseni, suke bin diddigi wajen tabbatar da ingancin abu. Bayan ya ambaci wannan sai yake cewa wa hadhani awwalu man fattasha an rijal, waɗannan ƙwaya biyun su ne farkon wanda ya bincike akan halayen mazaje. Wa bahatha an an-naql fil akhbar, suka yi bincike wajen ruwaito hadisai. Thumma tabi'ahum an-nasu ala dhalik, sannan mutane suka bi bayan su a haka. To daga nan ya ce thumma masala limutaba'ati an-nasi lahum ala dhalika bima kana yasna'uhu Zaid bin Arqam wa Abdullah bin Abbas min at-tahari wa at-tawaqqi. Ya ba da misali da wannan. Thumma qala, sannan ya ce thumma akhadha maslakahum, sannan sai wasu suka bi hanyar su, wastanna bi sunnatihim wahtada bi hadihim fi mastannu min at-tayaqqud fi ruwayati jama'atun min ahli al-madina min sadati at-tabi'ina. Sannan sai wasu malaman daga mutanen Madina, daga manyan tabi'ai shugabannin su suka bi hanyar su. Minhu, daga cikin su akwai Sa'id bin al-Musayyab wal Qasim bin Muhammad, su ma duk ɗalibai ne suka riƙa karɓar ilimi daga malaman su, sun gada daga malam daga malam, malami daga malam, haka haka haka. Wa Salim bin Abdullah bin Umar wa Ali bin al-Husayn bin Ali wa Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf wa Ubaidullah bin Abdullah bin Utba wa Kharijah bin Zaid bin Thabit wa Urwah bin Zubair bin al-Awwam wa Abu Bakar bin Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham wa Sulaiman bin Yasar. Yace fajaddu, sai suka kyautata fi hifdhi sunan, wajen kiyaye sunna, war rihlati fihi, da yawo a ban ƙasa su je gari gari wajen tattaro sunnonin manzon Allah, wa taftishi anha, da bin diddigi su yi bincike su tantance abin da inganta da bai inganta ba, wa tafaqquhi fiha, da ƙoƙarin fahimtar abin da ke ciki, wa lazimuddina, suka lazamci addini, wa da'awatal muslimina, da kiran musulmai. Gaba ɗaya wa'ancan imaman da muka ambata ba wanda ya sauƙi wannan hadisin sai wannan bawan Allah yana kwance a nan cikin Kano, a cikin a filin mushe, yana kwance a hukunce, ransa yana masa daɗi ya raunana wannan hadisi. Yace thumma akhadha anhum al-ilma wa tatabbu'a at-turuqi wa intiqa'a ar-rijali wa rahala fi jam'i as-sunani jama'atun ba'dahum. Sannan sai wasu kuma wasu jama'a da suka zo a bayan su, su ma suka ɗauko wannan ilimi. Suka ɗauko wannan ilimi da bibiyar diddigi wajen bincike a halin mazaje da yin tafiye-tafiye wajen tattaro sunna don a tantance abin da ya tabbata da abin da bai tabbata ba. ‘Yan bayan su suka kama wannan. Minhum, daga ciki akwai az-Zuhri, Ibn Shihab bin Zuhri, wa Yahya bin Sa'id al-Ansari wa Hisham ibn Urwa wa Sa'id bin Ibn Ibrahim fi jama'atin ma'ahum min ahli al-Madina, illa anna aktharahum tayaqqudan wa awsa'ahum hifdhan wa adwamahum rihla wa a'lahum himma az-Zuhri rahimahullahu ta'ala. Sai dai wanda ya fi su himma, ya fi yawan tafiye-tafiye, shine Zuhri, Ibn Shihab bin Zuhri, shine wanda yana cikin isnadin wancan hadisi, ina kyautata zato yana ciki. Ka gani isnadin da muka ambata, Zuhri bai soki hadisin ba, duk waɗannan wahalhalun da ya sha wajen samo hadisi sai bai sokan ba.
Ya rawaito hadisi, ya sanya shi a cikin hadisai ingantattu. Shi kuma Abdul Jabbar yana kwance masa hukuncin da wancan malami bai masa ba. Allah ya kyauta. Yace thumma zakara ba'dan nuqul dalla ala fadli man zakarahum la siyama az-Zuhri. Sannan ya Ibn Hibban ya ta kawo falalar waɗanda ya ambata, musamman Zuhri. Wa qala, ya ce thumma akhadha an ha'ula'i maslak al-hadith wa intiqad ar-rijal wa hifd as-sunan wal qadah fi الضعفاء جماعة من أئمة المسلمين والفقهاء في الدين، منهم سفيان بن سعيد الثوري ومالك بن أنس وشعبة بن الحجاج وعبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي وحماد بن سلمة والليث بن سعد وحماد بن زيد وسفيان بن عيينة في جماعة منهم. Duk Ibn Hibban ya lissafo su. Yace illa anna ashaddahum ittiqa'an lis-sunan wa aktharahum muwadhabatan 'alayha hatta ja'alu dhalika sina'atan lahum la yushawibunaha bi shay'in akhara thalathatu anfus. Sai dai wanda suka fi tsananin tacewa, suka fi yawan muwazaba, suka bai da hakan ya zama sana'ar su, ba su cakuɗa ingantacce da mai rauni ba, su ne Malik ibn Anas, Sufyan Thauri da Shu'ba a cikin 'yan bayan waɗancan. Yace thumma zakara jumlatan min an-nuquli fi fadli Malik wa Shu'ba wa Thawri, ya dinga kawo falalolin su. Wa qala thumma akhadha an ha'ula'i ba'dahum. Ka gani ar-rasma fil hadith wa tanqid an ar-rijal wa taftish an ad-du'afa'i, sai wasu su ma suka karbo ilimi daga gare su wajen binciken halayen mazaje da bincike akan halin matani ya inganta ko bai inganta ba. Ka gani wal bahthi an asalibin naqli jama'atun minhum, ya ce daga cikin su akwai Abdullahi bin al-Mubarak wa Yahya bin Sa'id al-Qattan wa Waqi' bin al-Jarrah wa Abdurrahman bin Mahdi wa Muhammad bin Idris al-Muttalibi ash-Shafi'i fi jama'atin minhum, illa anna aktharahum tanqiran من شأن المحدثين وأتركهم للضعفاء والمتروكين حتى جعلوا هذا الشأن صناعة لهم يتعدوها إلى غيرها مع لزوم الدين والورع الشديد والنفقة في السنن رجلان سنة يحيى بن المهم dai nan mutane ne malam ya ta kawo maka wanda in muka ce za mu ta ambaton su mutane ne jilan an jilin gaba ɗaya har sai da aka zo kan wa al-Imam al-Bukhari, har sai da aka zo kanwa Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Gaba ɗaya waɗannan su ne jahabiza, har inda ya zo yake cewa wa Muhammad bin Ismaila al-Ju'fi al-Bukhari, duk suna cikin a'immar da suka yi wancan juhudi, suka tattaro mana wannan sunna ingantacciya. To rana ɗaya sai wani ya zo daga sama, kawai sai yake ainihin wato sukar irin hadisan da suka ruwaito da zallar hankalinsa. Babu shakka dole mu ce mahaukaci ne, dole mu ce ba shi da hankali. To abin da lokaci ya riga ya kawo ya ƙure, amma abin da mu karanta a cikin wannan littafi, za mu karanta shafi na 102 inda ya bayani akan mu'aradatul hadisi bil aql. Mas'alar a ce wai hadisi ya ci karo da hankali yana nan a cikin shafi na 100 da juz'i na biyu, shafi na 102. Bari mu gani. A nan gurin a gurguje za mu karanta iya abin da ya samu. Ya ce la shakka, alhafiz al-Hakami Allah ya masa rahama ya ce la shakka fi anna al-muhaddithina qad unu bi naqd al-mutun mithla inayatihim bi naqd al-asanid. Babu shakka magabata yanda suka ba da lokaci, suka ɓata lokacinsu wajen naƙadi ga ainihin wato isnadi, to kuma haka sun ɓata lokaci ainihin wato wajen naƙadi ga matani. Sun ɓata lokaci wajen mai naƙadi ga ainihin wato matani, kamar yadda suka yi naƙadi ga isnadi, to haka suka ɓata lokaci wajen naƙadi ga matani in bai inganta ba. Wa shawahidu zalika min kalamihim, za a ga haka a cikin zantuttukansu. Wa mumarasatihim an-naqdiyya la tuhsa kathra, yawan naƙadin da suke a matani abu ne da ba za a iya lissafe yawansa ba. Yace wa ulama'ul mustala ko mistala innama banu tilka at-ta'rifat wal qawaid wad dawabit allati awda'uha musannafatihim ala kalamin nuqad wa mumarasatihim an-naqdiyya. Yace sun ainihin wato sun gina hakan akan wahalhalun da malamai suka yi wajen mumarasa ta naƙadin hadisi da bibiyar hanyoyi, to akan haka suka sanya waɗannan ƙa'idoji suka yi naƙadin matani ba wai da ka suka yi ba. Yace wa yumkinu at-tamthilu li shumuli naqd al-muhaddithin lis-sanad wal matan ma'an bima ja'a fi ash-shurut wad dawabit.
Abu ɗaya ne kawai za a iya ba da misali da yake tabbatar da magabata yadda suka bi isnadi. Abin da yasa yake wannan magana, wato yadda suka bi isnadi haka suka bi matan. Su wayannan yan alqalaniyun suna cewa wai malaman hadisi isnadi suka ba muhimmanci, ba su damu ba wajen bibiyar matanin hadisin su tabbatar da abin da yake ba daidai ba. Shi yasa su suke yin wannan aikin a yanzu. Shine abin da Abdul Jabbar yake. To shine malam ya nuna ma in muka duba sharuɗan da malamai suka sanya na ingancin hadisi, ya isa ya tabbatar ma da cewa malamai sun yi naƙadi a matani, bal ma aikin su yafi yawa a naƙadi a matani. Sharuɗan su ne akwai ittisalus sanad, adalatul ruwa, dabdur rawi, intifa'u shuzuz, intifa'ul illa. Wani zai zaci cewa intifa'u shuzuz da intifa'ul illa su kaɗai ne sharuɗan da suka shafi matani, to ba haka ba ne. Idan ka ɗauki ittisalus sanad gaba ɗaya sauran su ma sun shafi matani. Domin kamar yadda yake a cikin nan in ka duba za ka ga adalatul ruwa, ba za a karɓar ruwayar rawi ba sai idan adali ne, ya zamanto mutum ne wanda ake da yakinin ba zai wa annabi ƙarya ba. Sannan ya zamanto dabiti mai kaifin hadda, kaga tabbatar da cewa wannan ba zai yi ƙarya addinin Allah da manzansa ba. Sannan kuma yana da kaifin hadda da abin da ya faɗa da alama babu kuskure, babu shakka wannan yana koma zuwa ga sharadi na naƙadi a mace. To sai aka ce dukkan ruwat sun zama dabitai adilai, babu shakka wannan yana nuna cewa abin nan da suka faɗa fa an faɗa matanin haka yake. To kuma yiwuwar samun kuskure a cikin abadu min ghairi. To amma tare da haka ba a ƙyale su ba, sai aka sanya wani sharaɗin bayan dabtur da adal aka ce sai an samu intifa'u shurud, a tattaro hanyoyin ruwayoyin gaba ɗaya. In aka samu ne yayi shurudi ko da adali ne dabiti ne, ga abin da jumhuri suka faɗi shi kuma ya saba, aka hada aka ga ruwayoyin sun ci karo ta kowace fuska, sai a ce ruwayarsa shadda ce, sai a juyar da hadisinsa, sai zama akhda thiqa huna. To haka kuma ilal, intifa'ul illa, duk da magana rajiha da nafyu shuzuz da nafyu illa duk sharadi ɗaya ne, duka da shuzudi shi ma nau'i ne na illa, duk abu ɗaya ne. Sai an tattaro maganganun malami an tabbatar da cewa wannan gurin da ya daidai ne, can kuma ga ɗalibai da yawa sun ruwaito amma kuma bayan da ya ruwaito suka ruwaito, sai a ce to hadisinsa bai inganta ba. Wanda wannan shine abin da wannan yana tabbatar ma da sun yi naƙadi a kame a cikin matani kamar yadda suka yi naƙadi a cikin sanadi. To duk wannan aiki da waɗannan a'imma suka yi, sai Abdul Jabbar ya zo a bayansu. Ba a yi shi ba sai a nan Najeriya a wannan ƙarnin nan. Shi ba malamin hadisi ba ne, bal ba a san shi daga cikin wanda suka shahara da neman ilimin hadisi ba. Rana ɗaya abin da aka san shi da shi shine iliminsa na tasawufi, wala Allah fiqhun Malikiyya, waƙe-waƙen su na ɗariƙar qadiriyya. Rana ɗaya sai sa rigar malaman hadisi, faɗa nan faɗa can, zagi wannan ci mutuncin wancan, da kai kewa hadisi na ƙari, ba tare da komawa zuwa ga ƙa'idojin da malamai suka sanya suke tafiya a kai. Saboda haka nasihar da muke wa masu hankali da suke bibiyar wannan bawan Allah, ya kamata lokaci yayi da ya kamata ku gane ba abin bi ba ne, zai dilmiyar da ku ne. Ku ƙyale wannan tafiya ta wannan bawan Allah, ku koma wajen malaman addini lafiyayyu su ba ku ilimi. Amma wannan kawai ruɗa muku kwalwa zai. Ba za ku samu ilimi ba har abada a wajensa, ko ba za ku samu shiriya a wajensa ba. Domin mutumin da kullum jira yake a ce abu ya shafi janibin manzon Allah, ya jinginawa abun wata ma'ana mara kyau, ba zai taɓa kawo ma'ana mai kyau ba. Babu shakka wannan munafiki ne zindiki. Da haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mutum ya san wa zai bi. A wannan shine ƙarshen wannan raddi da muka shirya, wanda yanayi ne Allah Ubangiji yanda ya so kusan Allah ya kaddara hadiri sai ya zama da ɗakin da nake karatu ya yi duhu, kuma gashi Allah ya kaddara ba wuta, na kuma riga na fara. To wannan duk dai wa ma tasha'una illa an yasha Allah, za ku ga bidiyon yayi duhu bai yi kiliya ba, haka Allah Ubangiji ya so a karatun ya kasance. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya ba mu a ikon yi, muna roƙon Allah ya amshi aikin mu ya kuma sa waɗanda ba su gane ba su gane. Na gode, Allah Ubangiji ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.